Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Kumandan kumandoji ba dan da shi ba da ruwa ya ci Kano gaba ɗaya.
Ƙananan hukumomi mara bisa take musu haƙƙi da aka bada amanarsu a hannun wasu mutane.
Su ne suka yi maka baran-baran. To wallahi ka gaggauta maza maza ka je gurin Baba Ganduje ka nemi gafara.
Idan karanku bai kai tseko ba, ku daina magana, ku daina karambani.
2023 in aka kuma tsaye da sanatan Kano ta Kudu, sai mun tattaka bakin farantin jam'iyyar APC.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin siyasa Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasar bisa tsari na demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa ya sa hale. Biyo bayan yadda jam'iyyar APC ke ci gaba da ƙoƙarin ɗinke barakar cikin gida da ke damunta, yanzu haka dai kwamitin riko na jam'iyyar ya buƙaci mambobin jam'iyyar da su mayar da wuƙa cikin kube tare da komawa alamar APC na tsintsiya maɗaurinki guda. Shugaban kwamitin riko na jam'iyyar, gwamna Mai Mala Buni, ya furta hakan ne lokacin da yake rantsar da wasu mambobin APC guda 100 a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. Gwamna Buni, wanda ya ce matuƙar ana buƙatar jam'iyyar ta kai ga nasara, musamman a zaɓen gwamna na jihar Anambra da ke tafe a watan Nuwamba, to fa babu makawa sai an ɗinke wuri guda tare da kallon abubuwan da za su ciyar da APC gaba. Shugaban kwamitin riƙon ya kuma ce kwamitocin da ke cikin jam'iyyar su ma sai sun tashi tsaye sun yi aiki tukuru domin dai ganin an kai jam'iyyar ga tudun mun tsira, musamman a wannan lokaci da ake tunkara babban zaɓen 2023. A don haka kowane ɓangare sai ya ji cewa yana da ruwa da tsakiya jam'iyyance, kana APC za ta samu guraben da take muradi a kakar zaɓen 2023. Sai dai kuma a nan Kano jam'iyyar take ci gaba da kai ruwa rana tsakanin wasu mabiyanta da ke muradin gadon kujerar lamba ɗayan jihar a kakar zaɓen muna fata. Ko da dai wasu na ganin tuni mai faruwa ta faru game da magajin waccan kujera, ta cikin kalaman da ke fita ta bakin Mariya Aliyu Darmanawa.
Barau sun maka baran baran, to wallahi ka gaggauta maza maza ka je gurin Baba Ganduje ka nemi gafara, ka je gurin Gwaggo uwar Kanawa, uwar mu uwar mata, ka nemi gafara, ka je gurin Deputy Gwamna Dr. Yusuf Gawuna ka nemi gafara, ka je gurin Murtala Sule Garo yaƙi sai da komanda ka nemi gafara, sannan ka garzaya gurin Aminu Bulan nan ma ka nemi gafara.
Duk waɗannan abubuwan da yake motsa 'yan jam'iyya jika makoshi empowerment duk a ce sai ya ƙara tafiya ta wani guri daban.
Wannan empowerment ɗin da yake da can duk shekarun da ya yi yana riƙe kujerar, ya yi empowerment ɗin banda yanzu kasuwar buƙata da ta zo masa tun farko ya zo ya yi man, sai yanzu da yake son kujera, kuma kujerar nan ta maka nisa. Mun gaya maka wannan gafarar da zaka zo ka nema shine watakila idan mun samu gwamnatin sai mu ɗan raba ka a wani gurin. Mu tawaga za mu taho da su tawaga su Aminu Bulan Gwale, za mu yi musu fata-fata dan mu bai gagare mu ba. Sannan kuma in gaya maka Barau, abin da kake samu wallahi ba wannan rubabbun motoci da kake rabawa ba, wallahi ya kamata a ce manya-manyan abubuwa kake raba portfolio local government, ba ma iya sanatoriyar ka ba.
Amma ba za a yaba masa ba duba da cewa a sanatocin Kano kaf shine wanda ya fita zakka yana rabon waɗancan abubuwa.
Yo ai sanatoci su aiki suke a aikace, mun ga aikin da suke, ba zuwa suke wani rabo dan a faɗa a ji ba, su wallahi suna nan suna aiki bil haƙi da gaskiya. Malam Ibrahim Shekarau da shi Kabiru Gaya su aiki suke.
Sai dai kuma Mariya Aliyu Darmanawa na furta hakan a gabar da shi kuwa ta sai gidan Dutse Ɗorayi ke faɗin ayyukan Sanata Barau Jibril ya sanya su barranta daga waccan tafiya tare da mara wa tsagin sanatan baya.
Yanzu duk faɗin garin Kano ta ko ina, kusurwa kusurwa, loko loko, duk inda ka ratsa sai dai ka ji ana Barau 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 Barau, ko a ba mu Barau ko ai baran baran. To magana ta gaskiya wannan haka ne. Yanzu ka duba ɗan tahalikin nan Honorable Sirajo Tansa dan bare, duk abin da kaga yana yi akan Barau ai Jibrin yake yi dan ya ga an cimma matsaya mai kyau wanda za ta gamsu da shi da jama'ar Kano. Ba za mu ɗauko wanda baya kishin Kano, baya kishin al'ummar Kano mu bashi Kano ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
An ce jam'iyyar kwana-kwanan nan an ce ta fara ma yanke muku hukunci.
Irin na siyasa.
Na ce ma waye san gobe ban da Allah. Wa'annan ba za su barka kai abin da ake so ba. Ka duba Siraja Sansa dan bare, mutumin nan kuka ne kawai da ban ba a kansa. Ba abin da bai mu jama'a ba. Siraja me kake yi? Barau. Siraja ina zaka? Barau. Siraja me zaka kai wannan? Barau nake yi wa wallahi. Haka zalika shi ma Barau Sansa.
Baka jin wani ne yake yi, ba wai misali kai ne ka jiyo da karan kanka ba.
Duk abin da ake yi ina gani. Ni tasiri gidan dutse ina ganin komai, kuma muna ganin komai da komai. Duk inda ka je Barau, a bamu Barau ko ai baran baran, a bamu Barau ko ai baran baran.
Kun yadda kenan in ba ai Barau ba za a yi baran baran a jam'iyyar APC.
To ai dole in dai ba ai Barau ba, ni na tabbatar za a yi baran baran. Dan wannan kwanan za mu taka shi ya lotse a kai shi gidan yan gwangwan, ko kuma mota ta faɗo da kankana, babbar mota ta bi ta taka, mu ma mu taka ta bi ragargaza ta ba ta da wani amfani.
Jam'iyyar antifati za ku yi mata?
Ba wani antifati zami, amma dai na gaya ma maganar Barau, dole a yi Barau ko ai baran baran.
Tasiu gidan dutse Ɗorayi kenan daga siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. To amma gaba ce da SA Rabiu Emi ya kasai ke yabawa wasu kusoshin gwamnatin Kano bisa yadda ya ce an ɗora ƙwarya a gurbinta.
Yabawa mai girma gwamna da deputy gwamna da uwarmu Profesa Hafsat Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo yaƙi sai da kwamanda, da mai girma kwamishina na information, da mai girma Dr. Ali Haruna Minkoda, da jagora na ƙaramar hukumar Birni Alhaji Mutari Ishaq ya kasai. Yadda ake ta aikace aikace a jihar Kano lungu da saƙo, al'umma suka gamsu cewa mai girma gwamna ba a yi zaɓen tumun dare a jihar Kano ba. Shi yasa wannan muke gode mai girma gwamna, kuma duk wanda yake ganin karansa ya kai tseko, na tabbata idan yayi karo da mai girma gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai a siyasa ne ba zai ji da daɗi ba, domin mai jar hula yayi karo da mai girma gwamna bai ji daɗi ba. Saboda haka duk wani ɗan kuci ku bamu wanda yake jihar Kano yake tutiyar zai ka da jam'iyya, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai isa ika da jam'iyyar APC a jihar Kano ba.
Akwai wanda ya ce zai kayar da jam'iyyar ne a yanzu?
To yanzu irin su wancan da suke cewa za su kada jam'iyya a jihar Kano, ni na gaya maka wallahi da shi da wanda yake tallansa a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su isa su kada jam'iyyar APC a jihar Kano ba.
Tallan muradi ne ga misali, kuma kowa gwanin sai ke tallatawa.
Ai ba a ce kar i tallata gwaninsa ba, amma ka zo ka dinga idan ba a baka takara ba za a yi baran-baran. Ni na tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, a jam'iyyar APC ba za a bawa Barau takarar gwamna ba. Shi yasa muke gaya mutum ya iya
Amma ya aka ka tabbatar, duba da cewa demokradiyya ce watakila za ta yi aiki?
To ai layin da aka ɗauka ne ba layi ne na rigima da gwamna. Shi wannan ike tallan ɗan takararsa, kuma ike rigima da gwamna, ike rigima da uwar ɗakin mai girma gwamna, ike rigima da mai girma kwamanda Murtala Sule Garo, yake rigima da Abdullahi Abbas. Kaga duk wanda zai yi rigima da waɗannan mutane a ƙaramar hukumar Birni ko kuma a jihar Kano, ina gaya ma billahi allazi la ilaha illa ba za mu zuba ido ba.
SA Rabiu Emi ya kasai kenan a jam'iyyar APC. Sai dai kuma a jam'iyyar PDP babban Alhaji Sagagi ne ya shigo da martani ga wasu kusoshin gwamnatin Kano.
Ina so in sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na gwamnati Muhammad Garba, duk yadda za ka yi ka wanke gogo ba za ta wanku ba. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa a jam'iyyar gwamnati ta Gandujiya, ko kuna so ko ba kwa so, Murtala Sule Garo za a tsayar.
Ya aka yi ka tabbatar da haka?
Ina so da kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba kai taka tsantsan, wallahi gwaggo za ta yi gaba da kujerarka, dan ita gwaggo ba ta magana a zo a musa mata.
Dama gwaggo ce mai naɗa mukami ko kuma gwamnati ce?
Yana ganin yadda aka yi gaba da kujerar Muhuyi, yana ganin yadda aka yi gaba da kujerar akawunta general, tunda gwaggo Murtala take so ku bi ku yi haƙuri. Ina bawa Barau haƙuri, ina bawa Gawuna haƙuri, ina bawa 'yan takara, wallahi da ina baku haƙuri, saboda abin tausayi ne, dole a tausaya muku. Duk abin da za ku yi a cikin gwamnatin Ganduje ba za a baku takara ba, ku nemi makoma.
Shugaban 'yan midiya na tsarin Kwankwasiyya kenan babban Alhaji Sagagi. Muleka ƙaramar hukumar Birni da muka karɓi bakuncin matashi Halliru Man Sharaɗa da ke yabawa wakilin yankin a zauren majalisar ƙasa kan batun samarwa da matasa ayyuka.
To Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya bada ofa mutum 26 ta civil defense satin da ya huce, yanzu ya kuma bada ofa ta soja mutum 17. Wannan abin arziki ne. Mu a matsayin mu na mutanen Sharaɗa, a baya waɗansu mutane sun riƙa zuwa suna kalubalantar Sha'aban cewa acquisition center ɗin nan ba da gaske zai yi ta ba. To anan nake kira ga Suleiman Abdulwahab, idan fa aka yi abin nan mu kai ne, domin mun ɗauke ka a matsayin uba. Kuma idan gurin nan aikin nan ba zai yi ba, ya kamata a canja approval, domin kowa ya san tsakanin Babba Baɗa Gundu da Sha'aban babu fahimtar juna a.
A siyasance, amma Sha'aban ya ɗauki gundume man asibiti ya kai Dan Agundi. Baffa bai yi sabotaging ɗin wannan abun ba, duk da Baffa bai iya kawo wa mutanen Dan Agundi irin wannan abun ba, amma kaga bai zo ya yi yunkurin cewa ya lalata ba. Amma mu abun takaici, abun bakin ciki, ƴaƴanmu da muke ganin cewa mun haifa a nan gurin suka riƙa fitowa suna nuna cewa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba da gaske yake ba, kuma taswiran nan ma an ji an karɓo a ba su a hannunsu za su je su kai a yi. Saboda haka in dai an kawo taswira, su ne za su je su tsaya kai da fata su tabbatar da cewa an yi.
Tunda dai misali karamar hukumar birni ce gaba ɗaya, baka jin cewa dama al'umma karamar hukumar birni yake wakilta?
To ai su waɗanda suke magana cewa a ba su taswirar da aka canjo taswira aka kawo suka kasa zuwa su zo su karɓa. Kaga mu fa ƴaƴa ne a gurin mu, amma aka haɗa kai da su a lokacin da Sha'aban ya ɗau asibiti ya kai ƙofar da Gundi, Babba bai yi sabotaging ba, bai komai ba, saboda harka ce da al'umma za ta ƙaru. To irin waɗannan mutanen su ne mutanen da muke ganin cewa bai kamata a ce a riƙa yin siyasa irin wannan ba. Kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine gatan mara gata a cikin wannan harkar, shi isa muke gaya wa mutane. Kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa aljanna ne mai masoya da yawa, domin kowa ma yana son Sha'aban.
Matashi Halliru Man Sharaɗa kenan daga APC karamar hukumar birni, kuma har yanzu muna cikin jam'iyyar APC da shi kuwa Alhaji Musa Abdullahi, shugaban ƙungiyar abin da ka shuka shi zaka girba, ke yin kalaman martani ga mabiya Sanata Barau Jibrin tare da wasa gwaninsa kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo.
Kumandan kumandoji ba dan da shi ba da ruwa ya ci Kano gaba ɗaya, kuma muna gode wa gwaggo da ta yi wannan abin a yamutsa hazo yanzu, domin kin yi nune mai kyau. Lokacin PRP an yi Sa'adu Birnin Kudu, shi ya fi kowa kankanta a Najeriya, a gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka ban ga dalilin da za a kalubalance shi ba.
Kana so ka ce Murtala Sule Garo shine ya kafa wannan gwamnatin, ba wai aikin ta ne yasa jama'a suka fito suka ƙara zaɓar ta ba?
A abin da yasa nake ga maka wannan gaba ɗaya, in banda Yusuf Gawuna, ai babu wannan yafi wannan bawan Allah Murtala Sule Garo yaƙi sai da komanda. Dole ne ka jinjina masa, domin shi ya kawo Kano gaba ɗaya. Wallahi in ba dan da shi ba, wannan abin da kake barauda ba kai ba. Kuma ina tausayawa local government ɗin da kake wakilta, domin Buhari ne yake ba da kuɗi, wannan kuɗaɗen Buhari ne yake bayarwa, amma ka ɗiba kana tarba mutane, ba kai musu aiki a local government ba. Duk titunan da ka yi ba Barau ne yake ba da kuɗin ba, ba aljihunsa ba ne. Amma ka raba jiragen sama, in sha Allahu, in Allah da ba za ka yi gwamna a Kano.
Amma baba, ga misali ana ganin wai ku ba ku tallafa wa 'yan jam'iyya ba, shi kuma ya zo yana yi, kuma kun zo kuna masa ƙalubale akai.
A abin da yasa nake gaya maka haka, duk mutumin da zai nuna cewa shi da ƙarfin tsiya zai karɓi mulki ba da biyayya ba, wallahi yana da aiki, yana da wahala.
Dattijo Alhaji Musa Abdullahi kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Hajiya Fati Talawa na kalaman yabo ga sanatan arewacin Kano kan batun jika makoshin 'yan jam'iyya.
In Allah da Barau sai kai gwamnan Kano, saboda me? Saboda abubuwan da kake na alkhairi, amma dai da du wa'annan yan ba na iya da ba so suke yi ba. To mu dai mun san mu da kake yi, muna gani, jama'ar Kano suna gani, kowa da kowa ina gani, yan dangwale kuna dai ganin abin da Barau Jibrin yake yi. Ka duba kan kwanan nan ja'in Barau Jibrin ya kabakin motoci, ya zo ya nemi yan midiya, yan gwagwarmaya, aka zo aka yi mana kabakin arziki, aka zo aka ba da mashina, aka ba mu kekuna, mu kuma aka ɗauko kuɗaɗe masu nauyi wanda ja'in ba zan iya gaya maka abin da Barau ya ba mu ba. Babu abin da za mu ce da wannan bawan Allah sai dai godiya.
Wasu daga cikin abubuwa ko ayyuka na yankin ma da yake wakilta ba su gama kammala.
Yau wannan kuma yan ba na iya kai, bari in gaya maka ja'in Barau Jibrin ne yake rabon mota kamar fiye wata. Barau Jibrin ne ya taimaki shugabannin Kano ta Arewa, ya zo ya taimaki daga can Kano ta Arewa, malaman Kano ta Arewa, ya zo ya taimake su. Sannan Barau Jibrin bai tsaya a nan ba, sai ga Barau Jibrin ya dawo Kano State gaba ɗaya, domin idan Allah yadda zai mulka ya zama gwamnan Kano a cikin ta. Ya dawo yanzu ya zo ya samu ɗan gwagwarmaya, ya zo ya samu kai mutanen da Barau yake taimaka. Wallahi in nace zan maka labari ba zan iya gamawa ba. Kai kuma ina so in gaya maka, kai can wancan na karamar hukumar Kumbotso da kake ikirarin kai ne mai ruwa da tsaki a mazaɓar ku a Kumbotso da mazaɓar mu ta Talawa, yaran gidanka ma baka taimake su wanda suka dinga bunka dana da kai ta kanka. Yanzu ne gashi ne in gaya maka dai gwaggwade ta zo ta faɗi magana dai an zo an ce ba haka ba ne. Saboda haka kai dai ka san ba za ka yi gwamnan Kano ba, alfarmar Annabi da Alƙur'ani. In Allah da Barau shine gwamnan Kano, ko kuna so ko ba kwa so, ko kuna dariya ko kuna kuka.
Hajiya Fati Talawa daga APC karamar hukumar Kumbotso, shi ma dai Zubairu Kana Baro leko waye da kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin tare da faɗin sun gani a ƙasa wajen sauke kabakin alkhairi.
Mun zo mu masa godiya bisa yadda yake kula da harkokin da suka shafi ilimi da irin gudunmawar da yake bawa ilimi a wannan jiha tamu ta Kano, wanda hakan shi yake nuna cewa yana so ya fitar da al'ummar Kano daga cikin duhun jahilcin da wasu suka jefa matasan.
Wani irin tallafi ya kawo harkar ilimi?
Ai duk mutumin da ka ce an buɗe open universities kawai iya wannan zan iya.
Ya gaya maka ka san cewa lallai mutum ne mai kishin ilimi. Matasa nawa ne waɗanda suke gama sakandare, wato babu halin shiga, ko in ce babu damar shiga sauran universities saboda irin cunkoson da jami'o'i suke fama da shi. Amma kaga buɗe waɗannan open universities sun zai ba wa matasa damar da za su je su digirin su suna daga gida. Wannan kwamishinan da ake magana shine ɗan takara. Kar ya manta cewa akwai issue na cewa fa malaman firamare a hannunsa suke, ma'aikatan local government a hannunsa suke, kuma irin bakar wahalar da aka ce suna sha, ai ya kamata a waiwaye su. Da wannan kake tunanin cewa zaka zama ɗan takara har waɗannan al'ummar da suke wuyanka ka ce za su zaɓe ka? Ai kai ma ka san cewa akwai alamar tambaya akan wannan magana.
Zubairu Kana Baro daga jam'iyyar APC. Sai dai daga yankin Kano ta Kudu, Sani Yalo Gurjiya ne ya shigo tare da jefa ayar tambaya ga sanatan wannan yanki, musamman wajen rashin waiwayen 'yan jam'iyya. Ko da dai bai gushe ba sai da ya kare da faɗin kakar zaɓen 2023 na nan tafe.
Ka zo ka taimaki al'ummar Kano ta Kudu kamar inda muka taimake ka, muka nema maka aikin yi. Ai a demokuraɗiyance duk tsarin da wancan sanatan na Kano ta Arewa yake yi, haka al'umma suke so. Ita demokuraɗiyya ana yin ta ne dan a taimaki talaka wanda yake da fuloti ya gina abinsa, wanda ba shi da mashin ya samu mashin, wanda ba shi da mota ya samu mota. Wannan ita ce demokuraɗiyya, ita ce abin da ta gagari sanatan Kano ta Kudu. Muna so mu tabbatar maka da yadda Allah 2023 babu wanda zai tsaye da kai a jihar Kano.
Kana so ka ce a tsawon shekarun da aka kwashe ba ku ga wani abun more rayuwa a ƙasa ba kenan a wannan yanki?
Ai sanatan Kano ta Kudu, al'ummar Kano ta Kudu mun gaji da shi, Allah Allah muke wa'adinsa ya kare itafiyarsa. Muna so mu tabbatar wa da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an yi inconclusive a Kano ta Kudu, local government huɗu ne ko uku, amma ba mu ga ƙeyar sanatan Kano ta Kudu ba, tunda bukatarsa ta biya ya tsallake, ba ruwansa da gwamnan jihar Kano. Na ji shi a kafafen yada labarai ya ga lokaci yayi ya zo ya fara wa'insu zantuttuka. To muna so mu tabbatar wa da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a Kano ta Kudu muna yin APC 100%, amma billahi allazi la ilaha illa huwa 2023 in aka kuma tsaye da sanatan Kano ta Kudu sai mun tattaka bakin farantin jam'iyyar APC, ba za mu ba, domin mu al'ummar Kano ta Kudu wannan sanatan ya ishe mu.
Baka jin cewa dama jam'iyyar APC cewa take demokradiyya ce za ta yi aikin ta a wannan shekara idan ta zo?
Jam'iyyar APC 2023 muna so mu taimaki kanmu da kanmu. Al'ummar Kano ta Kudu ku sha kurmunku. Wancan motocin da ake rabawa a Kano ta Arewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da Kawu Sumaila ne sanata a Kano ta Kudu, ina tabbatar maka motocin da za a raba, mashinan da za a raba sai ya ninka mashinan da ake rabawa a Kano ta Arewa. Dan haka al'ummar Kano ta Kudu ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da bibiyan mu. Duk tsarin da ake in an je taro Kano ta Kudu, in an yi magana Kano ta Kudu sai ka ji an ce sai Kawu.
Sani Yalo Gurjiya daga APC karamar hukumar Bunkure. Nan gaba kaɗan za mu je siyasar 'yan kasuwa, amma yanzu bari mu je ga SA Ibrahim Bakake mai goro da ke cewa dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC babu masu rura ta, illa dai wasu da ya ce ba sa kishin ci gaban gwamnatin Kano.
Duk mutumin da yake kishin kansa, yake kishin al'ummar jihar Kano, wancan layin na mutanen da ba sa ƙaunar ci gaban al'umma, ba sa son wani ya zama wani sai su, ba zai bi su ba a siyasar jihar Kano. Wannan tsarin da al'umma suka ɗauko na soyayya ga Barau da ƙauna da ganin tabbas idan aka ba Barau dama al'ummar jihar Kano za su walwala, za a saka wa ƙananan hukumomi mara bisa take musu haƙƙi da aka ba da amanarsu a hannun wasu mutane. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, idan Allah ya ba shi daman nan, muna mai tabbatar da al'umma za a shana, za a warwasa.
Maka jin cewa tun yanzu za a iya cewa kamar kun fara karɓar sakamakon ku, duba da cewa ga can ma an ce kamar nuna aka ko wani abu?
To ai wallahi al'azimu ko shi kaje ka tambaye shi ya san zole sa ake, ba gaske ba ne.
Amma ya aka ka tabbatar?
Abin da yasa na tabbatar, ina mai tabbatar ma za a samu jajirtaccen mutum kamar Barau Jibrin Maliya, za a samu mutum mai ilimi kamar Barau Jibrin Maliya, za a samu mutum mai haƙuri mai tausayawa na ƙasa irin Barau Jibrin Maliya, za a bashi amanar jihar Kano. Amma wa'annan mutanen ina gaya ma 'yan tsari, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Kano ba za ta faɗa hannunsu ba.
Baka jin cewa yanzu haka an ce yana rigima da tsakar gidan jam'iyyar ko shugabannin jam'iyyar?
A'a, suna da rigima da shi, kuma rigima guda ɗaya ce. Dole wai abin da zai ba mu na alheri ko abin da zai ba al'umma sai ya ba su, su ibi rabi su ba da rabi. Barau Jibrin Maliya ya samu wakilai nagartattu wanda yake bawa amana, suke isar masa da sako inda ya kamata saƙon ya je.
Ya sai Ibrahim Bakaki mai gora kenan, ɗan siyasa a gidan tafiyar Sanata Barau Jibrin. Mutum magajin gwamnan Kano dai ana ganin yanzu haka na ci gaba da ɗaukar sabon salo, musamman yadda hatta 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP ke ganin baiken wasu mabiya tsagin jam'iyyar APC, domin kuwa a cewar tsohon SA makabarta Alhajiji na Guda, matuƙar wancan nuna ya tabbata, to fa babu shakka tsarin jam'iyyar ya sha bamban da tsarin demokradiyya.
Kullum mutane su daina magana idan karansu bai kai tseko, musamman a jam'iyyar APC buhun karara ba. Idan karanku bai kai tseko ba, ku daina magana, ku daina karambani. Amma kotun koli ta jam'iyyar APC ta zartar da hukunci ta ce yaro za a yi, ku kuma ku zo kuna karambani. Waye aiko ku? A baya ma ba haka kuka rinka karambanin nan, kuka ce ba za a cire Muhuyi ba, aka cire shi. Abubuwa iri-iri daban-daban. Wa'annan abubuwa da kuke yi abubuwan takaici ne. Kun girma, ya kamata ku rinka faɗa abin da kuka yi, kuma kun yi aiki wanda ake ganin darajar ku, amma ku zo kuna yin abin da bai dace ba.
Wace kotu ce kotun koli ta jam'iyyar?
Ai kowa ya san wace ce kotun koli a jam'iyyar APC a jihar Kano. In ta yanke hukunci, hukunci ya yanku. Ai magana ta kare, saƙon ya je inda ake so ya je. Kuma mutum ya isa.
Hukuncin me ta yanke?
An yanke hukunci dan su za su yi. Kaga lokacin da aka kawo Abba, kaga wannan ai dan Abba ne aka kawo shi, aka ce shi zai yi gwamna a jam'iyyar APC. Wa'annan masu karambanin wanda injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da Abba, suka ce an tsaye da yaro wanda duk ya girme su. Abba ya girmi Rabi'u Sulaiman Bichi. Abba sora kiris ya sa'a da Aminu Abubakar Dabo. Abba in bai girmi Dambazau ba, kiris ya rage. Mutumin da yake shekara 58 ku ce masa yaro, balantana ma Musa Ilyasu sa'ana wanda da kaɗan ya girme ni saboda tsabar karambani. Yanzu dai abubuwa sun zo ƙarshe. Muna kira da mai girma Tijjani Abdulkadir Joba dan waliyin Allah, ka fita daga cikin wannan tsarin, ka da cikin mu, ka dawo inda za a yi maka adalci, inda ake son talakawa, inda ake ɗiban ƴaƴan talaka a kai su ƙasashen waje, inda ake nuna wa talaka ya zama daidai da shugaba.
Tsohon SA makabarta Alhajiji na goda a jam'iyyar PDP. Yanzu kuwa sai batun siyasar kasuwa da Gambo a yagi Kwari ya shigo da kalaman goyon baya ga gwamnatin Kano game da tsarin da ta bullo da shi ga 'yan tebura na kasuwar kantin Kwari.
Bisa jajircewa da daga ta Abdullahi Umar Ganduje akan talakawa masu ƙaramin ƙarfi na kantin Kwari na layin ta Ambo, bisa manyan masu kuɗi na kantin Kwari da suka siye tebura mall suka ki tausayawa talakawa, yanzu Allah Ubangiji ya kawo daga ta Abdullahi Umar Ganduje ya ji hankalinsa ya karkato kan talakawa, yake ƙoƙarin ya za a tallafa na ƙasa wanda shi ma zai mallaki certificate ɗinsa na kanti, kamar yadda mai kanti zai mallaki certificate ɗinsa, shi ma za a bashi takardun tebur ɗinsa. Shine yanzu masu kuɗi sun zo saboda za a tallafa na ƙasa, su ma sun zo sun ce ba sa so. Mu kuma muna goyon bayan wannan gwamnati mai albarka bisa wannan jajircewar da ta yi akan talakawa masu ƙaramin ƙarfi, za a mallaka musu tebura su mallaka mallakin su na kansu, yanda har ƴaƴansu da jikokinsu za su zo su mallaka. Kuma a ƙarshe ina jaddada godiya ta daga injiniya daga ta Abdullahi Umar Ganduje da ƴan Karota Bafa Babba Dan Agundi da ƴan KNUPDA, Allah ya saka musu da alkhairi, ƙara musu lafiya, Allah ya sa su gama wannan mulki lafiya. Kuma ina ƙara kira ga ƴan uwanmu ƴan kasuwa akan su dinga tallafawa ƙananan ƴan kasuwa, saboda su ma wani lokacin za su zamanto mutane, saboda da rarrafe yaro kan tashi. Kuma tamkar ya ta injiniya daga ta Abdullahi Umar Ganduje yayi ƙauye kalkal, Kwari ita ma yanzu ta zama Kwari kalkal. Muna goyon baya, muna goyon baya, muna goyon baya.
Gambo a yagi Kwari ɗan kasuwa a nan Kano, yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka yi naka domin mu gudu tare mu kuma tsira tare.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.